Sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya masu wanzar da zaman lafiya a kudancin Lebanon sun kakkaɓo jirgin yaƙin Isra'ila mara matuƙi wanda ƙasar Amurka ta bata su, an ce wurin guda 15. Jirgi ne mai matuƙar tsadan gaske. Wato ƙasar Isra'ila ta ba da sanarwar kakkaɓo jirginta ta bakin hafsan hafsoshin ƙasar Isra'ila, wato Eyal Zamir, yana zargin sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon da cin mutuncin Isra'ila da ƙoƙarin tauye haƙƙin Isra'ila na tsaro. Ku duba fa, a ƙasar mutane. Wato ita kanta hukumar tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon ɗin ta ce ta ga jirgin marar matuƙi yana ta bin wato ayarin motocin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wannan bin su ɗin da yake yi, sai suka lura barazana ne na tsaro a gare su, kai ya sako musu bama-bamai ya sanadiyar ɗaukar rayukansu. To dole suka yi amfani da wato makamai masu kakkaɓo jiragen sama, suka kakkaɓo shi ya faɗo ƙasa, wanda har ma suke cewa sun san mallakin Isra'ila ne. To amma duk abin da zai musu barazana da rayuwarsu, ba za su bar wannan al'amarin ya faru da su ba. Har ita ƙasar Isra'ila ta ba hannun Eyal Zamir ɗin yake cewa ya ma lura sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suna haɗa baki da ƙungiyar Hezbollah ne na ƙasar Lebanon. Dama haka Isra'ila take yi, za ta fito ta bayan gida ta kawo wasu maganganu da zai kawo ruɗani da tashin hankali da sauransu. To ta dai faru ta ƙare. Kuma su hukumomin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce babu wani dalili da zai sa a sa jirgi marar matuƙi yana bin su, yana da ɗan bayanansu, yana ƙoƙarin kuma ya kawo musu hari su bar shi. Ko gobe ne in suka gani, za su ƙara kakkaɓo shi ya faɗo ƙasa. Ita kuma Isra'ila ta ce jirgi ne wanda yake na ɗan mata bayanai na tsaro na kare kanta a wannan wurin. To muna nan muna bibiyan su mu ji abin da zai faru. Ku following, ku liking. Akwai wani gagarumin yaƙin sunkuru, ko kuma ya ne ma zan ce, da ake yi tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Isra'ila. Bayan kawo muku bayanin kusan karyewan ma'aikata ko fannin ƙarafa na ƙasar Isra'ila sanadiyan ƙasar Turkiya ta daina saida musu sinadarori na haɗa ƙarfe da duk wani abin da ya shafi haɗa ƙarfe. Ƙasar Isra'ila ta hannun Prime Minister Benjamin Netanyahu ya daɗe yana so ya kunna wutar rigima tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Amurka, wanda shugaba Donald Trump ya gaya mai cewa Erdogan abokina ne, Turkiya ƙasar ƙawar ƙasar Amurka ce, ba za mu taɓa daina alaƙa da Turkiya ba, kuma ba zan katsa alaƙa na da Erdogan ba saboda kai Benjamin Netanyahu. An yi wannan bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, bayan da shugaba Trump ya samu nasarar cin zaɓe a wannan shekarar. To, menene yake faruwa? Shi Prime Minister Benjamin Netanyahu yana magana duk ƙasar da za ta zo Gaza sai ƙasar da Isra'ila ta yadda da ita, su ne jami'an tsaronsu za a kawo su wanzar da zaman lafiya a Gaza. Shi kuma Erdogan yana son sojoji da jami'an tsaron Turkiya su zo Gaza, kuma ita ma Amurka tana da burin haka. To amma Netanyahu yanzu ya fito ƙarara ya nuna adawa, gagarumin adawa da ƙasar Turkiya, wanda sama da shekara kusan 80 zuwa 100 ma, kai ɗaruruka ma, akwai lokacin da Ottoman Empire, wato daular Usmaniya, ita ta mulki ƙasar Palestine ma da ake ce ma Isra'ila a yanzu. A ƙarƙashin ta yake, wanda bayan ta mulka ne daular Romawa da Girkawa suka zo suka karɓa, har aka kai ga ƙasar Birtaniya lokacin da ta zo ta karɓi wannan yankin. To su Turkawa, ƙasar Turkiya ba baƙuwa ba ce a wannan yankin, already ta san yankin. Kuma a siyasan duniya a yankin Gabas ta Tsakiya, dole Turkiya ta zamanto mai ruwa da tsaki tun daga nahiyar Turai zuwa yankin Asiya zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Turkiya kamar belt ne da ya haɗa wannan yankunan gaba ɗaya. Ta ya za a ce Turkiya ba za ta shiga yankin Gaza ba? Ba ma zai yiwu ba. Amma damuwan Isra'ila shine muddin Turkiya ta shiga yankin Gaza, to Isra'ila nata ya ƙare. Mu ma burin mu Turkiya ta shiga yankin Gaza.
Dalili na shine akwai shugabannin ƙungiyar Hamas masu yawan gaske da suke rayuwa a birnin Ankara da birnin Istanbul da Izmir da sauran yankunan ƙasar Turkiya, wanda ita Turkiya bata ɗauki ƙungiyar Hamas ƙungiyar ta'adda ba. Ita ta ɗauki ƙungiyar Hamas ƙungiya ne mai 'yancin kai, mai gwagwarmaya wurin neman 'yancin al'ummar Falasɗinu. To kuma su kansu ƙungiyar Hamas suna son ƙungiyar ƙasar Turkiya da jami'an tsaronta su shiga yankin Gaza, amma Isra'ila da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da wasu munafukan ƙasashen Musulmi ba su ƙaunan ƙasar Turkiya su ganta a yankin Gaza. Su kuma 'yan Gaza sun fi son Turkiya. Shi yasa a bidiyon da na yi bayani akan Emirati, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta haɗa baki da Isra'ila an ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi na ta'adda da suke kashe mutanen Gaza a yanzu, da suke adawa da gaba da ƙungiyar Hamas. So duk abin da aka kawo, za mu jira ƙasar Amurka, ita ne za ta yi deciding. Kuma na ji sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yake cewa duk ƙasar da Isra'ila ta yadda da ita, ita ne za ta shigo yankin Gaza. Ƙasar da Isra'ila ba ta yadda da ita ba, ba za ta shigo yankin Gaza ba. Bayan da aka gama meeting tsakanin Prime Minister Benjamin Netanyahu da Marco Rubio, ya gaya mai wannan maganan, shi kuma ya fito ya bayyana ma manema labarai. Amma za mu ga abin da zai faru. Ku following, ku liking, ku share.
Mutanen Ukraine, ku fara guduwa kuna neman wajen ɓoyo. Ku fara guduwa kuna neman wajen ɓoyo sakamakon an fusatar da Vladimir Putin, watan shugaban ƙasar Rasha. An fusatar da shi, wanda baya yafiya, wanda kowa ya sani shugaban ƙasar Rasha baya yafiya ne kawai. In dai ka taɓa shi, wallahi sai ya rama, ko bujima ko budaɗe sai ya rama, baya yafiya. A inda aka fusatar da shi, ya fito da wata tsabibiyar makami wanda ake kiranta Power Cruise Missile. Ku ji sunanta fa, Power Cruise Missile. Ya fito da ita. Wannan makamin ma da ya fito da ita, wannan shine a karo na farko da ya fara fito da wannan makamin, kuma bai taba amfani da wannan makamin ba sai a wannan karin. Ya yi testing ɗinta akan ƙasar Ukraine. Ya yi testing ɗin wannan makamin akan ƙasar Ukraine sakamakon yanda Turawan Yamma suke ƙara azazzalawa, suke ƙara taimaka ma da Ukraine da mahaukatan makamai don ta kai hari da tsakiyar cikin birnin Rasha. A wannan lokacin da aka harzaka shi, ya ce shi fa zai yi duk wani abu mai yiwuwa don ganin ya kare ƙasarsa kuma ya kare al'umman ƙasarsa. Don haka ya ɗauko wannan makamin ya gwada ta a ƙasar Ukraine, kuma wannan makamin ta samu nasara, kuma aka ga yadda ta yi kisa, yadda ta yi ta'adi a wannan ƙasar, wanda abin ya hargitsa mutanen duniya. Suke magana akan cewa wai a wannan lokacin da ake ta ƙoƙarin yanda za a yi tackling ɗin yaƙe-yaƙe da ake a duniya, amma a wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha yake ɗauko irin wannan makamin mai dogon zango, wanda yake gwada wannan makamin. Ai a gani kamar bai kamata a ce a wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha yana amfani da mugayen makamai masu hatsari ba a doron ƙasa. Wai a yanzu ma yake ɗauko makamin yake gwada? Da can tana aje ba a gwada ta ba, wai sai yanzu ne ya ɗauko ta ma ya gwada ta. Ma'ana zai fara amfani da ita kenan akan ƙasar, tunda har ya yi testing ɗinta akan su kuma ya ga ta yi aiki. Kuma wannan makamin tana ɗaya daga cikin makamai masu hatsari, masu hatsabibin makamai wanda suke share nisan zango a sararin samaniya, wanda su share nisan zango su tashi daga wata sassa na duniya zuwa wata yanki na wata ƙasa domin su yasta kai hari a cikin ƙanƙanin lokaci. To yanzu dai kuma akwai zama da ya kamata a yi tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Rasha, amma saboda wannan rigingimu da ya ƙara ta'azzara a wannan lokacin, suka yi cancel ɗin wannan zama da za a yi. Kuma kowane ɓangare ya ce ba za a haɗin ba, ko ba za a ɗauko ba a saran da ma za a haɗu ba, sakamakon kowa ya gefe yana so ya gwada bajintan ƙarfinsa da ƙarfin mulkinsa da kuma ikonsa. A wannan lokacin da Vladimir Putin an harzuka shi sosai ba kaɗan ba, sai abin da aka gani kawai tsakanin shi da shi da Ukraine.